لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na Arrahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wassalam. Za mu tashi yau muna 21 ga watan 11, 2021, wanda ya zo 16 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1443. Za mu tashi gazwatu Bani Salim bil Kudri, wani yaƙi da fafatawa wanda aka yi tsakanin Badar da Uhud. Na farko shine gazwatu Bani Salim bil Kudri. Al Kudri guri ne, a nan aka yi wani yaƙi. Wani ma نقلت استخبارات المدينة إلى النبي صلى الله عليه وسلم بعد بدر أن بني سليم وبني غطفان تحشد قواتها لغزو المدينة. Farkon abinda ɗan leƙen asiri na Madina suka ɗauko labarai na sirri suka isar zuwa ga manzon Allah alaihi salatu wassalam bayan Badar, cewa akwai ta ƙabila da ake kiransu Bani Sulaimin ko Bani Salim, da su da Gadafan, cewa sun tattara ƙarfinsu guri guda, sun tattara askarawansu, sun tattara bataliyarsu, sun yi sansani, suna son su kawo farmaki, su kawo hari Madina. Fa baghatahum annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma rakibin fi aqri darihim. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga su, wato ya kai musu hari a cikin gidajensu kafin su zo. Wannan ƙwarewa ce ta yaƙi. Idan ka ji wani yana shirin kawo maka farmaki, to fara kai masa, zai tsorata, zai firgita, zai razana, cikinsa zai kaɗa, hatta cikinsa za ta kaɗa. Da annabi alaihi salatu wasalam ya tabbatar da cewa lalle suna nan suna shiri, to ka bari sai makiyinka yana shiri, ka jira sai ya gama shiri, ya gama tara ƙarfinsa, sannan kuma ka fito, ko ka jira ya zo ya same ka. Shine ma'anan fa ba gatahu bagatatan, sai ya musu shiri, ya afka musu kafin su zo. Fi aqri darihim, ya kai musu hari tsakar gidansu. Wa balaga ila manazilihim, har ya kai zuwa ga masaukansu.
Fi mawdi'in, a wani guri da yuqalu lahu,
ana gira bidami wa sukun Kudur.
To ne aka yi wato yaƙi. Fafarra Banu Salim, wannan kabila sai suka ranta a nakare, suka ranta suka gudu. Bayan sun yi shiri din kuma dole suka gudu. Wata raku fil wadi 500 ba'irin, suka gudu suka watse har suka bar raƙumi.
Suka gudu suka bar raƙumi 500. Istaula alaiha jaishul Madina, wanda bataliyan Madina ta sami nasarar
mamaye. Bayan sun gudu sun bar wannan kaya ko wannan raƙuma guda 500 aka
Faƙasamaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wasalam ya raba wannan ganima ba da ikhrajul khumus, bayan an fitar da khumusi. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba wa lil yatama masakin ibn sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jama'an.
Aka ɗauki khumusi aka raba wa.
Fa asaba Kullu rajulin ba'iraini, ko aka bashi raƙumi biyu. Wa asaba gulaman yuqalu lahu a Yasar fa ataqahu. Fa Annabi alaihi salatu wassalam ya samu wani yaro a cikin wannan garin ana kiransa Yasar. Annabi alaihi salatu wassalam ya yantar da shi, ya sa aka yanta shi daga bauta, aka sallame shi. Shi kuma ya ji daɗi ya musulunci. Wa qama annabi sallallahu alaihi wasallam fi diyarihim thalathata ayyamin.
Salam ya zauna a gidansu har tsawon kwana 3. Thumma raja'a ila Madina, daga nan sai ya koma wato Madina. Wannan shine abin da ya faru. Wa kana hadhihi al-ghazwa fi Shawwal sana isnain ba'da ar-ruju'i min Badar bi sab'ati ayyam. Wannan yaƙi an yi shi ne a watan Shawwal shekara ta 2 bayan an komo daga Badar da kwana 7. Aw fil Muharram lin nisfi minhu, ko kuma 15 ga watan al-Muharram. Wastakhlafa fi hadhihi al-ghazwa ala al-Madina Siba'a bin Urfuta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakiltar ya riƙe masa Madina, sunansa Siba' bin Urfuta, shi aka ba wakilci riƙon Madina. Wakila ibn Ummi Maktum, wata ruwan kuma aka ce ibn Ummi Maktum, kamar yadda zuwa Zadul Ma'ad ibn Hisham, cewa wannan ɗayan biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba riƙon Madina da zai fita wannan yaƙi na da aka yi shi. Kun ga wannan yaƙin kuka lura su ma ban da ne, ya za ka kai ma wanda ya nasara a hari? Kuna ga an fatattaki batale ta kowace girma ta mutanen Makka wanda suka zo da mutum 1000, aka fatattake su. Kun ban da reni ku yan kaɗan da ku, sai kuma ku shirya za ku kai hari. Kaga ai wannan akwai rashin hankali a cikin abin da suka yi, shi yasa kuma sakamakon bai zo musu da kyau ba. Kuma sun yi kyan kai ma da suka arce, dan da sun tsaya da gama za a yi da su. Mu'amara liqtiyalin Nabi sallallahu alaihi wasallama, kutungwila da shirin yi wa Annabi alaihi salatu wasalam kisan gilla. Wato abin da ya faru a nan, kafin mu shiga bakin, bayan an dawo daga yaƙin Badar, mun faɗi cewa Madina ana murnar nasara, Maka kuma ana bakin cikin rashin nasara. Wannan sai ya sa ɓangarorin guda biyu, can ana zaman makoki, can kuma ana ta murna. Can ana faɗan labaran waɗanda suka mutu, can kuma ana faɗan nasarorin da aka samu. Irin dai duk abin da ya faru sai labarai da sharhi da ƙarin bayani ya biyo baya. Kuma wanda suka je yaƙin suna ta ba waɗanda ba su je ba labari. Kowa yana faɗa irin bajinta ko gwaninta ko abin da ya yi a gurin.
Yadda aka kwantsame manya-manyan Ƙuraishawa har guda 70. To sai aka zo irin zaman hiran nan, akwai wanda ake kiransa Umair dan Wahab al-Jumahi. Su suna hira da Safwan bin Umayya. Suna tsakan hira sai yake ce masa, kai, gaskiya an mana barna a Badar, bai ma kamata mutum ya ci gaba da rayuwa ba bayan abin da ya faru. Yace banda ana bina ba su suka da yawa, kuma ina da 'ya'ya da yawa.
To da na je na yi ta'addanci, zan je ne kwantan bauna na yi wa Muhammad kisan gilla. Shi kuma wannan yana ji ya ce, a na ɗauke ma, in dai zan riƙe ma, in ya za ka wannan ta'addancin, to ni na yadda in ɗauki nauyin 'ya'yanka kuma in ɗauke maka bashin. Za ka je ka yi ta'addancin. Shi ne ya samu takobinsa ya wasa ta ta wasu, ya kuma sa ta a cikin guba, yadda ko kaka aka karshi mutum da ita shikenan, ya sa ta a guba, ta nuku a guba, sai ya saka ta a cikin gida. To dama cikin mutane da aka kama 70 akwai ɗansa. Sai zo da niyyar kamar ya zo ya fanshi ɗan nasa, amma kuma zuciyarsa so yake ya samu dama ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam farmaki. In an kashe shi ma ya samu wanda ya ce zai ɗauke masa basussukansa, kuma zai ci gaba da kula da 'ya'yansa da iyalinsa. To sai ya shigo Madina da wannan niyyar. Sayyidina Umar yana hango shi, sai ce wa sahabbai, Umair shaiɗan ne, wannan mutum bai da kirki, Ganinsa ba alheri ya kawo shi ba. Saboda haka sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga Umair ya shigo Madina, amma da ganinsa ba alheri ya kawo shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba komai. Duk da haka Umar ya ce wa sahabbai, ku shiga inda Annabi yake sallallahu alaihi wasallam, ku tsaya cak, in kun ga alamar zai wani ta'addanci ku far masa. Shikenan suka bi shi a baya, sai ya shigo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya ce im sabahan, barka da asuba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an canza mana da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum ake cewa rahmatullah. Sai ya ce me kaka? Sai ya ce abin da ya kawo ni, na samu labari ɗana yana cin wanda aka kama, shine na zo na fanshe shi. Yace shikenan? Yace shikenan. Yace a'a, ka gaya min gaskiya, ba kun zauna a guri kaza ba kai da Safwan bin Umayya, kake cewa da za ka samu wanda zai ɗauki nauyin 'ya'yanka da matanka da basussukanka za ka zo ka kashe ni? Ba haka kai ba dalilin da yasa ka haka kenan ba, ka wasa takobinka ka sa mata guba ka taho. Sai ya shiru, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ce na shaida babu abota da gaskiya sai Allah, kuma na shaida annabi Muhammadu manzo Allah ne. Yace wannan abun fa da gani sai shi fa, ba wanda ya sani a duniya muka yi wannan abun, ba kuma wanda ya isa ya kawo maka wannan labarin, domin shi yana gida, ni kuma ni kaɗai ne na sani. To lalle ya nuna cewa Allah ne yake maka wahayi, tun da gashi ya ɗauko labarin da ba wanda ya sani ya zo ya gaya ma. To na tabbata abin da ake maka wahayi gaskiya ne, da haka na musulunta. To wannan shine kissar malam zai bamu a cikin wannan, na bamu ita a taƙaice don mutum ya gane kafin a shiga bakin. Mu'amara da ikhtiyalin nabi, wato karkashi ta yin kisan gilla.
Wa kana min athari hazimatil mushrikina, yana daga cikin tasiri ko alama ko gurbin da ya bayu bayan
ya mushrikai shawa fi waqa'ati Badarin, a yaƙin Badar, anista sha'u gadaban, suka cika da fushi, suka cika da fushi. Waje alam Makkata taghali, Maka ta dinga zababbaka, kalmirjali, kamar tukunya dora ta akan murhu tana zababbaka. Duk da Nabi sallallahu alaihi wasallama suna son su kai wa Annabi farmaki. Hatta ta'amara batalani min abtaliha, mabi daga cikin jaruman Maka suka kulla wani makirci, an ya ƙadu shine za su kawar ko za su gama da
Salatu wassalam. Suka shirya wannan alama da hadal khilaf wa shiqaq, za su kawo ƙarshen abin da ya kawo wannan sabanin, abin da ya kawo wannan rarrabuwar. A Masar hadha zul, kuma abin da ya ja musu wannan kaskancin wal hawani da wulakanci fi zamin araya wasu, wa huwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, a gurin su suna ga Annabi ne. Jalasa Umair bin Wahab bin al-Jumahi ma Safwan bin Umayya fil hijri, sai suka zauna su biyu suna hira a cikin hijir Isma'il ba da waqa'ati Badar bi yasirin, bayan an yaƙin Badar da 'yan kwanaki kaɗan.
Wa kana in Quraish, shi Umair yana cikin manya-manyan shaidanun Qurayshawa. Imman kana yu'zin nabiyya alaihi salatu wassalam, yana cikin masu cutar da manzon Allah alaihi salatu wassalam wa ashabahu, da sahabbansa, wa hum bi Makkata, suna Maka. Wa kana ibnuhu Wahab bin Umair fi usara Badar, kuma ɗansa yana cikin wanda aka kama a cikin waɗanda fursunonin yaƙin Badar. Fa zakara ashabal qaliba, sai ya ambaci waɗanda aka zuba gawakinsu a rijiya ɗin nan, wa masabawun da abin da ya shafe su. Fa qala Sufyan, Sufyan ce wallahi inna fil aish ba'dahum khairan, yace wallahi ma in fil aish ba'dahum khairan, babu wata rayuwa mai daɗi a cikin wato wucewarsu. Qala lahu Umair, sai Umar ya ce sadaqata, kai gaskiya wallahi, amma wallahi laula dainun alayya, to wallahi in banda ana bi na bashi, laysa lahu indi qada, ba ni da abin da zan biya, wa iyalun, ga iyalai, Akhsha alaihim ad-dai'ata ba'di, ina tsoron su tozarta a bayana. La rakibtu ila Muhammadin hatta aqtulahu, da na hau abun hawa na kai Madina wajen Muhammadu na kashe shi. Fa inna li qiblahum illatan, domin ni ina da dalilin da zan je gurin nasu. Ibni asirun fi aidihim, saboda ɗana fursuna ne a hannunsu. Kaga zan iya shiga kenan ce na zo maganar ɗana, wato na samu ƙofar da zan iya shiga, shine in ce musu na zo fansan ɗana, za su yarda kamar za a tattauna, ni kuma sai ne kwantan ɓauna sai in kai masa farmaki. Fakata na maha Safwan, sai Safwan ya yi amfani da wannan damar. Wa ƙala, ya ce alayya dainuka, bashinka yana wuyana, a bashi ne na ɗauke ma. Wa ana qadihi anka, zan biya maka duk mai binka bashi zan biya. Wa iyaluka ma iyali, sannan iyalanka zan haɗa su da nawan ci gaba da kulan maka da su ko an kashe ka. Wasihim ma baqau, zan ci gaba da kyautata musu mutuƙar suna nan da rai. La yasa'uni shay'un wa ya'juzu anhum, ba abin da zai yarwace ni kuma ya gajiyar da su, ma'ana duk abin da na samu dama zan kyautata musu. In dai tsoron ka biyun nan, ba su sukan da ake binka da kuma iyalanka, na ɗauke maka, ka je kai ta'addancin da za ka yi. Qala Umair faktum anni sha'ani wa sha'anuk. Qala af'alu. Yace to ka ja bakinka kai shiru, kaka gaya wa kowa wannan shirin da muka yi, kai shiru, ni ma ne shiru. Ce to an gama. Thumma amara Umairun bi sayfihi fashuhiza lahu, sai umarni aka wasa masa, shine ma'anan shuhiza, aka wasa masa takobinsa. Wa summa, aka sa masa sammu, dama sammu kalmar Larabci ne ko, aka sa masa guba. Summan talaka, sannan ya kama hanya. Hatta qadima ila Madina, har ya zo Madina. Wa bainama huwa ala babil masjidi, ya zo ƙofar masallaci, ya rihu rahilatahu, yana durkusar da taguwarsa. Ra'ahu Umar bin Khattab, sai Umar ya hango shi. Wa huwa fi nafarin minal muslimina, yana cikin tawagan musulmi. Ya tahaddasuna, suna hira, ma akramahumullahu bihi yawm Badar, irin karramawa da Allah ya musu a ranar Badar, suna hira nasarorin da aka samu a Badar. Faqala Umaru hazal kalbu aduwallah Umair. Sai Umar ya ce wannan karan maƙiyin Allah, ma ja'a illa li sharrin, ba abin da ya kawo shi sai sharri. Summa dakhala ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai shiga wajen manzo Allah fa qala ya nabi Allah haza aduwallah Umair, ga maƙiyin Allah nan Umairu. Qad ja'a mutawashshihan sayfahu, ya zo yana rataye da takobinsa, alamu ya zo da sharri. Qala fa adkhilhu alai, annabi ya ce shigo da shi. Bai ce a karɓa takobin, sai ce a shigo da shi da takobin nasa. Fa aka bala ila Umair, sai Sayyidina Umar ya fuskanto inda Umair yake. Falabbabahu, sai ci kwalarsa. Umar kenan ya ci kwalarsa, ya ci kuikuye shi. Bi hamalatu saifi, ya haɗa ma da maratayin takobin ya shaƙe shi da shi. Wa qala li rijalin min al ansar, sai ce ma wasu dakarun musulmi na mutanen Ansar, udkhulu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ku shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tsaya ku tsaya tsaya. Fa ajlisu fajlisu indahu, ku zauna a gurinsa, ka ku bar shi kadai. Wa hazaru alaihi an hazal khabis, ku kiyaye sosai kada wannan mummunan mutumin ya kai masa farmaki. Wato Umar a kwakwalwarsa ta bashi cewa mutumin nan bai zo da alheri ba. Fa innahu ghairu ma'mun, ce shi ba abun amincewa ba ne. Summa dakhala bihi, haka ya shigar da shi a cakurkure. Falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Umar akhizun bi himalati sayfihi, lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya gan shi Umar ya ci kwalarsa, bi hamalati sayfihi, da maratayin takobinsa, fi unikihi, a wuyansa. Qala arsilhu ya Umar, ce saka shi Umar, ƙyale shi, saka shi. Sai ce udun ya Umar, Umar zo matso. Fadana, ya matso. Wa qala an'imu sabahan, ku ni'imta da asuba, barka da asuba. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam qad akramana Allah bi tahiyyatin khairin min tahiyyatika ya Umair.
Allah ya musanya mana da gaisuwa ba irin wannan gaisuwar taku ta zamanin jahiliya, ya aka kai, ya me ake ciki ne. Bisalam, tahiyyatu ahlil janna, assalamu alaikum. Summa qala ma ja'a bika ya Umair? Umair, me ya kawo ka? Me ya kawo ka? Qala jitu li hadha al-asir allazi fi aydikum. Na zo ne saboda ɗana ya faɗa hannunku a matsayin fursunan yaƙi. Fasinu fi, ku kyautata a cikinsa. Arafa ma balu sai fi nuqika, wannan takobin da take wuyanka ita kuma mai kawo ta? Ala qabbaha Allahu min suyuf. Takobin banza, me za da ita? Me za da wannan takobin? Wa hal aqalat an nashiyan, yo takobin ta mana wani amfani ne a Badar? Ba ta wani amfani a Badar ba. Ka ji irin basar wannan. A takobin mai da Allah wanda ba ta yi mana amfanin komai a Badar ba. Eh. Ala usduquni. Annabi alaihi salam ce kai mun gaskiya. Ya mun gaskiya, me ya faru? Mallazi ji'ta lahu, me ya kawo ka? Ala ma ji'tu illa li zalik. Abin da ya kani kenan in zo in karɓi fansan ɗana. Ala bal, ba haka ba ne. Qa'atta anta wa Sufyan bin Umayya fil hijri. Da kai da Sufyan bin Umayya kun zauna a cikin hijir Ismail. Fa zakartu ma ashabal qalib, kuka yi hiran waɗanda aka kashe aka zuba a rijiyar nan su Abu Jahil min Quraish. Summa qulta, sannan kace, gaya maka gaskiya da abin da kuka yi Allah ya gaya min. Summa qulta, sannan kace, laula dainun alayya, in banda akwai bashi a kaina, wa iyalun indi, kuma ina da iyali, la kharajtu hatta aqtula Muhammadan, da na fita na je na kashe Muhammad. Ka faɗa haka ba? Fatahammala Sufyanu bidainika wa iyalika ala an taqtulani. Shi kuma ya ce ya lamunce maka basussukanka zai biya maka, iyalinka kuma zai ɗauki nauyinsu, kai kuma za ka kashe ni. Abin da ku shirya ke. Wallahu ha'ilun bainaka wa baina zalika. Kuma Allah ba zai baka wannan damar ba da an gane ka. To ya za yanzu? Qala Umair, ashhadu annaka rasulullah. Sai Umair ya ce na shaida, na yadda, na amince kai manzon Allah ne. Qad kunna ya rasulullah nukazzibuka bima kunta ta'tina bihi min khabari sama. Yace mun kasance muna ƙaryata ka cewa wannan Qur'ani da kake cewa daga Allah ne, muna cewa ba daga Allah ba ne. To amma wa ma yanzilu alayka min alwahyi, da abin da ake saukan maka na wahayi muna ƙaryatawa. Wa haza amrun lam yahdurhu illa ana wa Sufyan. Amma wannan labarin da ka bayar na wannan mitin da muka yi, babu wanda ya halarci gurin in ba ni da Sufyan ba. Shi kuma yana Maka, ni kuma gani na zo. Shi bai zo balle ya gama, ni ko ba zo balle ya gama. Ta kaka ka samu wannan labarin? Shi kuma dama wancan ba zai faɗa ba, domin shi da ya ce ya ɗauki nauyin a zo a yi ta'addanci, ya kuma gaya wa wanda za a yi wa? Kaga ba zai gaya wanda za a yi wa ba, tunda shi ya ce ma ya ɗauki nauyi a ji a yi ta'addancin, amma zai biya masa basussuka, zai kuma ɗauki nauyin iyalansa har ƙarshen rayuwarsu. Fa wallahi inni la'alamu, ya ce wallahi na rantse maka da Allah na san ma ataka bihi illa Allah, ba wanda ya sai kawo labarin nan in ba Allah ba, don ba wanda yake gurin. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, inna Allaha bi kulli shay'in alim. So ba wani mutum da za a je a yi Allah bai sani ba, ba wani abu da za a kulla Allah bai gani ba. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ko ku yi abu a fili ko ku yi a ɓoye, Allah ya sani. In tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. In kuka bayyana abin da ke cikin zuciya ko kuka ɓoye, Allah zai muku hisabi a kai. Ɓoyewa ba ta wa Allah nauyi ko wahala. Innahu alimun bi zati sudur.
Abin da ke cikin ƙirji na waswasi da tunani da duk abin da yake ciki Allah ya sani kafin ka aikata, kafin ka faɗa, kafin ka yi ma. Shi da haka na san wannan, ba wanda ya sai gaya maka wannan in ba Allah ba. Falhamdulillah allazi hadani lil islam. Na godewa Allah da ya shiryar da ni zuwa musulunci. Wasaqani hazal masaq, ya kuma koro ni a wannan makora, ma'ana ya sawo ni a wannan hanya. Summa tashahhada shahadatal haqq, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yayi kalmar shahada ya musulunta. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqihu akhakum fi dinihi, to ku koya masa ilimin addini. Dan ta'adda ya juye ya koma mutumin kirki. An ce wani ɓarawo ya taɓa shiga gidan wani malami zai masa sata, sai tare da shi akan buzu yana lazimi wajen ƙarfe 4. Malam ya ga an duro, ta barka da zuwa, ya faru, ta gafata malam, ta goma kuwa aka yi ne, ce Allah malam faɗuwa ne dan ma sata. Ya ce to ai kuma duk buzu ne da tattafai da dan abin da wani za ka ɗauka a ciki, buzun ko ƙur'ani ne? Ke zauna to inda baka samu abin ɗauka ba. To kai yanzu fi sabilillahi ba Allah ka bai da kanka ɓarawo, ai sana'a ta fi sauƙi. Ɓarawo a bika da gudu, a bige ka, a make ka, ka taho da daddare ka faɗi ka ji rauni, ka kama ka ai ma kaza. Wannan sana'a ai akwai hatsari a ciki. Ya ce masa wa'azi, ya ce masa wa'azi. Gaskiya ne malam, kuma insha Allah daga wannan ba za a sake ba, zan tuba. Ya ce to ya kai alwala ka zo mai sallah. Ya je alwala ya zo aka yi tahajjudi da shi. Da su ba ta yi suka fita masallaci, sai aka ga malam da barawa, aka ce kara makalla wannan ai rikakken barawan nan ne. Ya ce zuwa ya mana sata muka sace shi, kuma ya zo ne ya mana sata muka sace zuciyarsa muka haɗa shi da Allah. Yanzu ya zama bawan Allah. Kuma ya zo ya lizurci malamin, ya yi ta karatu, ya ta karatu, har ya zama rikakken Alaramma, abin da ya zama rikakken malami. An gaishe a ce shek, amma da ɓarawa da. To kun ga shi ma abin da ya faru ga Umair kenan. Ya zo da sunan nan ta'adda kuma ya juya koma musulmi mutumin arziki. Abin da ya kawo shi mugun nufi, wai annabi zaka caka takobi, wannan mugun nufin ya yi yawa. Amma Allah ya taimake shi, sai Allah ya shirya da shi ya musulunta. Kuma abin mamaki, bayan ya musulunta, shi kuma wancan yana can yana cewa mutane ku jira bayan kwana 2 za ku ji wani kyakkyawan labari, wani labari da zai faru zai faranta muku, zai mantar da ku duk wanda aka kashe muku ma a Badar. Saboda ya sa abin da suka kulla, ya ke faɗa, ya ce amma ku jira nan da kwana 2 zuwa 3 za ku ji wani mummunan labari.
Kyakkyawan labari a gurin
Eh, su a gurin su kyakkyawan labari. Eh, ku kwantar da hankalin, wannan abin da ya faru kuke ta kuka, wani abu zai faru yanzu wanda zai sa duk kumanta ku ta murna kuma. To da ya sa abin da ya kulla, sai ya ji shiru, ya ji shiru, ya ji shiru, ya ce ah, wai me yake faruwa? Sai ya tura a jemo masa labari, aka ce ai mutumin kai ya zama sahabi, da shi ake sallah. Abin da ya faru kenan, shi da na tura shi ya je ta'addanci kuma sai ya juya ya koma mutumin kirki. Ya ce to wallahi ba zan ƙara magana da shi ba har abada, kuma abin da nace zan biya masa na bashi na fasa, ƴaƴansa nace zan ɗauki nauyinsu na fasa. Shikenan, shi mai shafe shi dama idan bai san musulunci ba ne ya sa ya je wannan. Yanzu tunda Allah ya ganar da shi musulunci, ai shikenan. Kuma an ce akwai wani ɓarawo ma da ya taɓa tuba a hannun wani yaro. Shi yaron babarsa ta ce masa duk wahalar da ka shiga kakkai ƙarya, ka kiyaye ƙarya, shikenan. Ko laifi kan aka tambaye ka waye laifin, ka ce ni ne ne, ƙara a dake ka da kai ƙarya ka ce ba ni ne ba, a ƙyale ka. Saboda ka zama mai gaskiya. Yaro sai ya riƙe wannan. To da zai tafi makaranta, sai babarsa ta buɗe jakarsa can ƙasa, sai ta zuba ma guzurinsa a can ƙasa, sai ta ɗinke, sai ta zuba kayansa a kai. Ce wannan saboda ɓarayi na sa maka kuɗin a can ƙasa, ko da za ku gamu da 'yan fashi za su zo su bincike jakar, ba za su ga komai ba, sai kayanka za su ƙyale ka ka wuce da kuɗin. Suna ku tafiya sun yi tsakar daji, sai ga ƙuɗɗa ɗariƙi ɓarayi fashi da makami sun tare su. Ya ce Kai, kowa na raƙuma da jakuna da ake hawa, kowa ya sauka, ya sauko kayansa, kowa ya sauko kayansa. Suka bincike, suka kwashe kuɗi gaba ɗaya. Sai suka buɗe jakar wannan yaron, suka zazzage, suka sai kaya. Ce, kai yaro, kai ba ka da kuɗi ne? Ce, ina da su. Saboda mai babu su ta ce kai kare, kai ba ka da kuɗi ne? Ba su ga kuɗin ba, amma ya ce ina da su. To ina suke? Duk mun duba jakar ka babu, mun caje ka babu. Ya ce suna cikin jakar. A daidai ina? Ya ce ku kawo nuna muku. Sai ya karɓa ya ɓarke gurin, sai ya ce ga su. Ya ce kai, wani irin yaro ne? Mu da muke barayi muna neman kuɗi ba mu gani ba, kuma da ka ce babu ba inda za mu san akwai kuɗi a nan gurin. Sai ya ce abin da ya faru, baba ta ce ta gaya min cewa kan ne ƙarya, kuma na san da kuɗi yake, kuma kun tambaye ni. Da ba ku tambaye ni ba zan yi shiru, amma tun da kun tambaye ni, ni ko ba zan ƙarya ba, shine na gaya muku gaskiya. Ga kuɗin nan kuma ku ɗauka ku tafi da su. Sai shugaban ɓarayin ya kalli sauran ma'aikatansa, kwamandan ɓarayin, ce kai, ni fa magana yaron nan ta mun tasiri. Yaro ɗan ƙanƙani ya san girman Allah, an ce ƙarya ba kyau, Allah ya hana ƙarya, ya ƙi ya ƙarya, mu ga mu rafka rafka da mu muna tara mutane, muna kashe su, muna ƙwace musu kuɗi. Ce kai, gaskiya ba zan sake ci gaba da sana'a fashi ɗin nan ba, na daina. Wanda yake ga zai ci gaba in bashi shugabanci, ku je ku ci gaba da satin, ni amma na tuba. Ya ce haba oga, dama ya kai ne jagora, tunda kace ka tuba mu ma mun tuba. Suka ce yaro ina za ka yi? Ce makaranta. Suka ce to mu tafi da Allah ka haɗa mu da malamin kai koya mana karatu. Kenan sai suka koma karatu, suka daina sata, kowa ya kama sana'a. Ba kai irin waɗannan misalan da yawa na wanda zai je guri da mummunan manufa, amma abu ɗan ƙanƙani sai ya canza shi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqihu akhakum fi dinihi, ku fahimtar da ɗan uwan nan naku addininsa, wa qari'uhu alqur'ana, kuma ku koya masa karatun qur'ani, wa atliqu lahu asirahu, kuma ɗansa da aka kama a sallame shi. Ga masa alheri uku: an koya masa addini, an koya masa qur'ani, kuma an saki ɗansa ba tare da ya biya fansan ko kwabo ba. Wa amma Sufyan fa kana yaqulu, shi ko wancan da bai san me ya faru ba yana can yana cewa abshiru bi waqa'atin ta'atikum al'ana fi ayyamin tunsikum waqa'ata badarin. Yana cewa ku yi farin ciki da wani babban abu da zai faru, zai zo muku yanzu nan, wanda zai mantar da ku abin da ya faru a Badar. Kwantar da hankalinku, za ku ji wani labari wanda daɗin labarin da za ku ji a zuciyarku zai mantar da ku duk asarar da aka yi muku a Badar. Wa kana yas'alu rukuban an Umair, duk sanda mutane suka zo, in ayari sun zo, fatake sun zo, ya tambaye su yaya ya magana Umair ne, ku ji wani labari a Madina ba? Kullum ya sai fita bakin hanya, in ya ga baki sun zo tare su, yaya ba wani sabon labari? Kun san da ba social media, babu waya, babu wane ne, sai dai ka jira labari, sai abu ya faru, sai shekara ma ba a ji labarinsa a wani guri ba. Yanzu ko abu yana faruwa a nan gurin, yanzu za ka ji shi a ko'ina. Da alhazai sun taɓa sai sun dawo suke ba da labarin mai faruwa, sai sun shekara nawa sun daɗe a tafiya, sun daɗe a dawo, wasu ma ba su dawo, wasu sun mutu, wasu zauna a can. Wani sai ya shekara 5, 10 ma kafin ya dawo. In ya dawo fa za a sha labari, ƙarya da gaskiya. To ba wanda zai sai ƙarya ta shi, da shi zai take to abinsa da muka shiga wani daji, da muka haɗu da kaza, da muka yi kaza. Suka ce kai, ce a gaban ka akai ka ce ka san me ya faru. To shi ma laka yana fita yana tambaya, yaya me yake faruwa, akwai wani sabon labari? Ba wani labari da kuka ji a Madina na wani abu da ya faru babba? Saboda ya riga ya tura a ta'addanci, yana cira labari ne kuma da zai fantsama a duniya. Tunda zo a ce an kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hari, ai kaga labari ne da zai bazu a duniya nan da nan. To.
Hatta akhbarahu rakibun an Islami, sai ko ga wani mutum ya zo ce, yaya ya Umairu? Yace, a Umairu wanne? Yace sahabi radiyallahu anhu. Yace kamar ya sahabi Umairu fa? Yace Umairu naka a yanzu su ne a gaba gaba wajen sallah. Umairu? Yace ƙwarai. Ya kai haka? Yace to mu san me ya faru ba, amma dai mun gan shi a masallaci a sahun gaba ana sallah da shi, kuma mun gan shi a halka yana ta koyon Qur'ani. To fa halafa Sufyan, ya ce billahi allazi la ilaha illa haka zai mun Allah ukallimu, ba zan ƙara magana da shi ba har abada. In ga abu mamaki kuma shi ma Sufyan bin Umayya din musulunta ya ƙarshe. Shi wannan mai rantsuwan shi ma a ƙarshe musulunta ya. Shi ko musuluntarsa shi ba zuwa yaƙi, shi dabarar da ya tun da za fita shi yana gida zai dai ba da gudunmawa ko ya ba da taimako. Eh, matsoraci ne. To da aka zo aka yi yaƙin Hunaini, za ku ji a can gaba, da aka yi yaƙin Hunaini za a fita, an yi fatawa Makka. To sai ya zo suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya riga an bashi amana. Sai to yana da kamfani na ƙera takubba da masu da waye. Sai Annabi sai yake cewa ba ma aro, da kai ba amfani kake da su bai duka ba mu ma ba ma aro. Sai ya ce aro ko ƙwace? Annabi ya ce aro za a dama da abinka. Ya ce to ga suna ɗiba adadin da ake so. Aka ɗiba adadin da ake so. Bayan an gama yaƙi aka lissafa adadin takubansa aka mayan masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Sufyan, ga wasu awaki can da aka ɗaure sun kai 1000, ka ɗiba duka kora an baka. Ce ni kadai? Aka ce ni kadai nawa ne? Aka ce naka ne. Na gode, na gode. Sai ce Sufyan, ka ga wasu a can ma ɗaure, su ma sun kai kamar 2000, haɗa. Wai nawa ne? Duk nawa ne? Aka ce duk naka. Ya ce kaga wasu can a can tsallaken su ma za su kai dubu kaza, haɗa. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar. Shi mugun marowaci ne. Da shi da kyauta aka ja shi ba da wa'azi ba. An wuce masa kwakwalwarsa cewa ɗan adam ba zai iya ɗaukan wannan abin ya bayar ba. Ya ga ana ta bashi kaɗai, kuma ko musuluntan ma bai ba, ana ta bashi. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya musulunta. Kaga shi da cewa ba zai magana da wani ba, shi ba shi akwai ranar zuwansa. Yanzu ka kalli jagororin da suka yi yaƙin Uhud, da Abu Sufyan, da Khalid bin Walid, da Ikrimah bin Abi Jahal, su suka jagoranci aka kashe sahabbai 70 a Badar, a Uhud kai. Amma kuma sai gashi dukkaninsu ba wanda ya mutu a kafiri, duk sun musulunta, duk suka zo suka musulunta su ukun gaba ɗaya. Kuma waɗannan biyun da Ikrimah bin Abi Jahl da Khalid bin Walid suka zama manyan dakarun musulunci, kuma iyayensu su ne manyan dakarun kafirci, su kuma manyan dakarun musulunci. Alwalid bin al-Mughira da Abu Jahil suna cikin waɗanda suka fi kowa cutawa musulunci, amma Allah sai fitar da yukhrujul hayya min al-mayyit. Wala yanfa'uhu bi naf'in abadan, kuma ya ce ba zan ƙara masa wani abu da zai amfana ba har abada. Bayan ba zan ƙara magana da shi ba, ko ba zan ƙara yin wani abu da zai amfana da shi ba har abada, yayi wannan rantsuwar. Waraja Umairun ila Makka wa qama biha yad'u ila al-islam. Bayan nan kuma Umairun ya koma Makka ya ci gaba da wa'azi. Yace jama'a wallahi ku musulunta, ni na ga aya. Ya ba su labarinsu, ya ba su abubuwan da ya gani a Madina, ya gaya musu yadda sahabbai suke zaune da yadda musulunci ya canza suka zama masu kyauta, masu zaman lafiya, masu sana'a, masu soyayya da juna kaza. Ya ta gaya musu abubuwan mamaki da ya gani. Ce wallahi ka musulunta ka kai asara. Aka yi ta musulunta. Fa aslama ala yadayhi nasun kathirun, mutane da yawa suka karɓi musulunci a hannun Umair. To kun ji yadda kissar Umairu ta kasance a dangane ga wannan abu da ya shirya. Akwai darussa kamar guda huɗu ko biyar a cikin wannan wato labari da Ibn Hisham ya kawo mana a cikin juz'i na shafi na 661 zuwa 663. Na farko shine dama idan abu ya faru ko mai kyau ko mummuna, masu sharhi Da kanun labarai sukan yi sharhin abubuwan, kuma mun ji yadda su ba suka zauna suna sharhi. Sannan na biyu, mun ji yadda suka yi mitin su biyu, ba wanda ya sani, cewa za su je su yi ta'addanci, ko ɗaya daga ciki zai je ta'addanci kuma ɗaya ya ɗauki nauyinsa. Wanda kaga ashe kenan mafi yawan ta'addancin da ake a duniya suke ɗaukar nauyi a yi. Akwai waɗanda suke zugo mutane, ku je ku yi ta'addanci, mu kuma za mu ɗauki nauyin ku, za mu ba ku kuɗi. Da mafi yawa ta'addancin da ake, ko da sunan addini, ko da sunan ƙabila, ko da sunan siyasa, za ka ga ba wai na neman gaskiya ba ne, na neman kuɗi ne, business. Kuma wasu suke sawa a yi, su suke cin moriyar abu. Kuma Allah ya san su, zai kama su da laifin abin da suka kulla ko ya mayar da sharrin kansu. Sannan na uku, kun ga yadda Allah ta'ala yake fahimtar da wasu daga cikin sahabbai su gane makirci, su gane kutungwila, su gane makarkashiya tun kafin ta faru. Sayyidina Umar yana cikin mutane da ake kira mulhamun, ko kuma waɗanda suke da firasa, wato hangen nesa da gane abu cikin sauƙi. Wanda akwai waɗanda karatu ne ake criminology, ciki akwai abin da za a koya maka wanda za ka gane alamomin mai laifi, da yadda za ka gane mai laifi, da tsoro da firgita, razani da mutsu-mutsu da ido da sosa ƙeya da shafa kai da waye. Ha akwai wata na'ura da ake sawa mutum a kan lokacin da ake masa tambayoyi don a gane ya faɗi gaskiya. A wasu ƙasashe ana sa mutum wannan na'urar, ana tambayar ka, to da yake ƙwaƙwalwarka akwai amsar gaskiya, akwai akwatin da yake tattare da fayil na gaskiya, akwai kuma ƙirƙirarre. To shi ƙirƙirarre sai ka ƙera shi nan take, shi ko wannan already yana nan, fayil ɗin yana nan. Wannan ko sai ka buɗe fayil ɗin tukunna ka yi saving. Za ta tambaye ka me ya faru, to kaga kana ƙoƙarin ƙirƙirar fayil ne, fayil ɗin babu shi, yanzu ka iya ƙirƙirar sa. Sannan kuma sai a yi maka tambaya, sai a sake maka wannan tambayar, ita ce amma kuma da wata siga daban. Nafsin tambayar ita ce, amma sai a ƙare maka irin ta kamar so uku, sai a ji amsar ta, amma tambayar ce, amma sai a sake zagayo maka ita ta wani gurin daban. Muna Hizba, akwai wani da aka kama wata, sai zo ya ce wai kanwarsa ce. Wannan Hizba mai zaka'in gaske da hikimar gaske, sai ce bai da mutumin nan ba, ce ba su da alaka da wannan, ko zuwa ya karɓe ta kawai, ko ma farkanta ne. Sai ce a ware shi daban a yi masa tambayoyi. Aka ware shi, aka ware ta. Sannu da zuwa, kana lafiya? Alhamdulillah. Iyali ya? Masha Allah. Allah, yarinyar na akwai ta da kinji, aka take da lema waye. Alhamdulillah. Ya baba? Alhamdulillah. Ya baba ku? Tana lafiya, alhamdulillah. Ashe rubuta ake, bai sani ba, yana ta faɗa mana. Ai ta ce ita kakanku ba ce yawwa ma abin da lami ba ƙwarai da gaske, ai wato tana yana ta rubuta, yana ta faɗa sunayen shirme. Sai a koma gefe ta, ya sunan babaki? Ta faɗa, ya sha bamban. Ya sunan kaza? Ya faɗa, ya sha bamban. Unguwarku ta sha bamban. Waye waye ya sha bamban. Bayanin da ta yi daban, bai san za a tambaye ta ba, shi ko bayanin da yake daban. Tunda ba basu sun haɗo balle su shirya, in an tambaye mu kaza ki ce kaza. Duk suka gama shirye-shirye abin da suka shirya, sai duk ba abin da ya zo daidai. An ce to ki gaya mana gaskiya, wannan waye shine za a ce wallahi wannan shi ma yana cikin yan farka, ba wani alaka, ba wani wanta. Eh, sai aka ce to ki faɗi yan uwan naki na gaskiya a gayyato su. Ta faɗi yan uwan nata na gaskiya, suka zo. Ya zo ya zauna kusa da su ma bai san su ba, su ma ba san shi ba. Ana ta mata tambaya, ai wallahi ai haka babanmu yake ta fama da ita, ga kuma iyayenta a zaune. Sai aka ce wannan na kusa da kai ka gane shi? Ya haka ya ci ka wannan ban san shi. Baba, ka gano wannan? Ya ci ka wannan anya ni ba ma taɓa ganin sa. Ya ce to ai wan yakka ne.
Shi ma wan yakka ne. Sai kai to ya aka yi? Ni ban taɓa ganin ka ba, ya aka yi ka zama ɗana, na zama ubanka, a mun taɓa haɗuwa ba. Kaga akwai waɗanda Allah yake ba su basira ta ka shirya wani abu sai su warware. To Allah ya ba Umar irin wannan. Haka yana ganin zai ce mutumin nan bai da gaskiya. An ci aka wasu ɗalibai suka yi wai suka makara ana jarraba, suka zo a makare. Wallahi makara muka yi, taya ce ta fashe mana, muka tsaya, muka tsaya. Ya ce a ba matsala ai, ba matsala, taya ce, Allah ya kiyaye gaba, ku shiga aji, zan muku taku jarraba. Sai rubuta tambayoyi guda takwas takwas, sai ce kai koma can, kai koma can, kai koma can, kai koma can. Sun ɗauka karatun za a yi musu. Sai aka yi tambayar farko, da daidai ƙarfe nawa tayar ta fashe? Tayar ta ina ce ta fashe? A ina aka yi fancan? A cikin ku waye ya je? A cikin mota waye zaune a nan, waye zaune a nan, waye zaune a nan? Tambaya aka ce kowa ya amsa daban-daban. Ba su san kowa ko bai san tambayar da take ta jikin wancan ba. Malam sai gashi amsoshi
Suna karo.
zama daban-daban. Sai gama sai ka ce to wannan abin da kuka yi ya nuna duk ƙarya maƙaryata ne ku. Kai ka ce a guri kaza aka yi, wanda ya ce a guri kaza aka yi. Kai ka ce da ƙarfe kaza, wanda ya ce da ƙarfe kaza ne. Kai ka ce tayar gaba ne, wanda ya ce ta baya ce. Kai ka ce a daidai guri kaza ne, ka ce guri kaza aka je fanta, wanda ya ce guri kaza aka je. Don haka ƙarya kuke kawai, kun faɗi, ku tashi ku tafi. Aga masu hikima ba za su tsaya wani doke-doke ko zage-zage ba. Ka ba da labari shikenan, based on labarin ka za a yi ma jarraba a gani ka ci. Wannan shi ake kira zaka. Allah ya ba mutum hikima ta gano abubuwa da kuma warware su cikin sauƙi ba tare da an shiga matsala ba. Sai da na Umar kun ga yana da wannan. Sannan kuma mun ga yadda Allah subhanahu wataala yake kare annabi alaihi salatu wassalam daga sharrin makiya da kuma farmakin makiya, ta yadda suka shirya masa zagon ƙasa da maƙarƙashiya, Allah ta'ala ya warware ta hanyar bawa annabi labarin abin da aka shirya, kuma ya bashi labarin yadda abin ya faru ba tare da ta kowace hanya labarin ya zo ga annabi alaihi salatu wassalam ba, tunda su biyu kaɗai suka yi. Wannan ya bashi mamaki, ya jawo shi zuwa ga musulunci, ko akwai dalilin da ya sa Allah ya musuluntar da shi. Sannan mun ga hakan wanda ya masa tasiri ya musulunta, kuma daga baya shi ma kuma wanda ya shiryo shi ɗin ya turo shi, shi ma kuma za mu ji a can gaba inda nasa musuluncin ya zo. Kuma an ga mu'jiza daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama mu'jiza nau'i uku ce: akwai al-qudratu, akwai al-ilmu, akwai al-gina. Al-qudratu shine annabi abin da an san dan adam ba zai iya ba, in ba Allah ne ya sa ya ba, ba zai iya yin abu ba. Kudurarka da ikon da Allah ya baka ba za ka iya wannan abu ba. Kamar yadda aka gwallatso wani sahabi ido, idan yana reto a jikin jijiyarsa, annabi ya kama ya mayar ya shafa, shi kenan ya warke, ba magani, ba kaza, ba jinya, ba kaza. Ko kuma ruwa ya dinga bubbuga ta tsakanin yan yatsunsa har ya ishi mutum 1400. Kaga wannan miracle ne. Irin annabi Isa da zai shafa makaho ya warke, ya shafa kuturu ya warke, ya shafa gurgu ya warke, ya je kabari in ana rigima an kashe wani, kowa ya ce wane ya kashe shi, wane ya kashe shi, ana rigima, sai ya je ya daki kabari ce kai tashi da izinin Allah kai bayanin shari'ar nan mai take faruwa. Ya tashi ya fito ya bayanin abin da ya faru. Shine kudura din kenan. Sai kuma al'ilmu, wato a zo da abin ilimi ya gagari ilimi. Duk bincike, shi ilimin duniya gaba ɗaya gina shi ne akan bincike, research. Shi kuma ilimin wahayi ba research ba ne, haka yake gunduwa aka ɗauko ba tare da kayi bincike ba, aka ɗauko aka kawo maka kawai shi ga yadda yake. Shi kuma bincike doguwa hanya ce. Shi kuma wahayi shine kawai abin za a gaya maka ba sai ka bi ina za ka ina za ka ba. Shi yasa gaba ki ɗaya za ka ga masu wahayi Ba sa saɓawa, amma masu bincike su saba, saboda kowa akwai abin da ya binciko gwargwadon iliminsa da bincikensa da ƙarfin na'urorin da ya amfani da su da kuma takanolajin zamaninsa. Sannan kuma sai gina, wadata, abu ɗan ƙanƙani ya koma mai yawa, kamar yadda aka dafa gurasa aka gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ci, wanda ba za ta ishi fiye da mutum 5 ba, ya gayyato sama da mutum 1000. Shi wanda ya gayyatar hankalin sai tashi ya ce wa ɗan aiken, mai kace masa? Na ga an yi gayya da yawa. Ya ce ca ne ya zo kuma sai kwaso mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku sauke tukunya da kan murhu sai na zo. Da ya zo ya ce a rufe tanderin gurasa, aka rufe, ya addu'a ciki, ya ce a ta ɗebowa, aka ta ɗebowa, duk mutane dubun nan da yan kai sai da kowa ya ce ƙoshi aka bata, kamar babu a ba a gutsira ko an yaga. Kaga wani almu'jizatu ne filgina. Haka baban Jabir ana bin sa bashi na dabino na dukiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk masu bin sa bashi su haɗu a gona a biya su da dabino. Da suka haɗu aka yanke dabinon aka zuba a kwando, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a cikin kwandon ya ce a zo a yi ta ɗiba. Wani ya zo da buhu 10 a cika masa, wani ya zo da buhu 5 a cika masa. Kwasuwa kawai ake yi, in an kwasa an kwasa an kwasa sai a ga ya dawo inda yake, in an kwasa an kwasa, kamar buhu ne yanzu mai kwano 40, kuma sai a ga an auni kwano 1000 a ciki, a ga ya albarka ce. Kuma ai wannan kwano, wannan buhu ɗayan da za a shuka shi zai kuma haifar da iya buhu 1000, saboda Allah ya yi wa hatsi albarka, sai ka shuka kaɗan. Yanzu da a ce abin da ka shuka kake girbawa zai noma, ka shuka buhu 2 ka girbi buhu 2, ba amfani. Amma an ka shuka kwano ɗaya, kwano ɗaya, waye manomi a nan? Mutum ya shuka kwano ɗaya yana sa ran in abu ya kyau zai kai kamar nawa? Yana yin buhu nawa? 5, buhu guda,
Kamar kwano 40 zai, kwano ɗaya zai kwano 40.
kwano ɗaya zai kwano 40. To kun ga yanzu ba albarka ba, ya kwano ɗaya zai yi 40. Don ka buga 40 so 40 nawa? Na? Ɗari nawa? 40 so 40? 1600. To kaga aka ce a cikin buhu ɗaya an auni kwano 1600, ai kaga albarka ta zo. Allah ya yawaita abin ba tare da noma ba, ba tare da sa taki ba. Ɗiba ake ta yi amma yana shine gina wadata. Wannan su ne duk wata mu'ujiza in ka kalle ta, in dai an gaya maka annabi cikin annabawan Allah ya yi wata mu'ujiza, don ka duba kam za ka ga ɗayan cikin ukun nan za ta faɗo. Ko ta faɗo a wajen ƙudura, ko ta faɗo a babin ilimi, ko kuma ta faɗo a babin gina. Irin su anzil alaina ma'idatan minas sama'i, kaga tana cikin babin gina. Wa uhyil mauta bi iznillah tana cikin babin ƙudura. Wa unabbi'ukum bima ta'kulu wa ma tadakhiruna fi buyutikum, kaga yana cikin babin ilimi. To Allah ya sa mu dace.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Ko ƙwararrun masana mafarki, shi mafarki ma ana wa mutum fassara a littafi ne, ba sai ka yi ba, a duba halinka, a duba ɗabi'a ka, sai a maka fassara daga ɗan halinka da ɗabi'a ka da abin da ka gani. Mafarki ba zai zama irin nawa kuma ya zama irin naka ba.
Irin naka ya zama irin nawa ba, ko fassarar nawa ya zama irin fassarar naka ba. Mutane biyu sun yi fassara ba.
Fassara musu cewa ɗaya shi ga abin da zai kashe shi za a yi, ɗaya kuma zai zama ya samu sarauta. Sannan kuma wani ya zo ya ce, Ibn Sirina, na gani ina yin mafarki, ina kiran sallah a mafarki, ya ce za ka je hajji wannan shekarar. Wani ma zo ce, ni ma na gani ina yin kiran sallah a mabacci, ya ce kai kuma sata za ka yi a yanke ba hannu. Aka ce ɗalibai suka ce, gafata malam, ya za su yi mafarki iri ɗaya ka ba su fassara daban-daban? Ya ce eh, wancan mutumin kirki ne, sai na fassara masa da wa'azzin nasu bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahum. Saboda ka kiran da Annabi Ibrahim ya da shelar da yayi da ya kuwa da yayi a zuwa aikin hajji, da haka na fassara masa. Shi kuma wannan da na kalle shi dan tagajan tagajan ne, sai na fassara masa da fa'azzana mu'azzinun ayyatu al'iru innakum lasariquna. Mai shela ya shela, ya ku masu fatake, ya ku waɗannan fatake, ku dawo, ku barayi ne. Sai na fassara masa shi ma ɓarawo ne. Kaga ashe kenan ba za ka je ka tarar da wata fassara a wani littafi kai hukunci da ita akan kowa da kowa ba. Fassara tana bambanta daga mutum zuwa mutum, daga guri zuwa guri, daga yanayi zuwa yanayi, da kuma irin yanayin ma da kaga abin duk zai iya bambanta. Saboda ba ka'ida ba ce cewa duk sanda kai mafarki kaga gawa a gaban ka ko kaga wani ya mutu a cikin mafarkin, alama ce ta cewa wai wani ne ya jefe ka ko aljanu ne suka shafe ka ba. Ba haka ba ne. Kaga ma batun ka je ka ce zaka binciko wanda ya maka ma babu ma wannan, sai ya haɗa ku rigima. Kuma ta yau ka kwanta kuma ka ga wani abokinka ko ka ga wani ɗan uwanka ka ce ashe kai ne, ni ne maka me, a ai na yi mafarki an mun kaza, kuma da na sake kwanta bacci na ganka kai ne kenan. A ji ai ta rigima ba dalili. Malam, don Allah tambaya nake da ita, akwai wasu suna sa wa 'ya'yansu suna Z Aflam, yadda drama kenan yi Z Aflam, yadda drama Aflam fim kenan yi Z, kaga mabociyar fim, mabociyar fina-finai, kaga yadda drama kenan. Ka sa ya kai drama, kaga abin sai Allah abin da malam wannan kaga a dinga kula, ba wai da an ji larabci kawai sai a ji a buga mutum ba. Wani ma zagi ne da larabci, an gama da abin da aka faɗa da larabci kuma ya zama halal. Abu Jahil ba larabci ba ne? To wa zai sa nan sa Abu Jahil, tun daga Abu a ciki ga Jahil a ciki? Zai ka sa masa Abu Ilm, amma ka sa masa Abu Jahil ba, duk da larabci ne saboda ma'anar. Mutum ne aka kama shi aka tsare shi shekara 9, amma iyalansa ba su san ko yana da rai ba, har ɗaya ta yi aure sai da ya dawo. To yaya auren kenan? Wato idan mutum ya ɓata
Ita wacce ta auren ma sai aka wani sharaɗi cewa to za ta auri wannan mijin, ita mijinta gashi nan dama kes ɗin tun na Boko Haram sai kwanan nan ya dawo. Saboda haka sai ɗaya ta haƙura ta zauna, ita kuma ɗayar ta je ta auren ta. Amma da ta auri mutumin sai ta ce to za ta yi aure amma da condition mijin da ya dawo to za a haƙura ta sabon miji. Suka yi wannan condition sai da auren a haka. Sai ya dawo. Wannan
Ok. Wato wai da za ta auri mijin ta yi da shi cewa, amma shi ma bai da zuciya. Za ka auri mace ce maka bai zan aure ka amma mijina ya dawo zan fita in koma gidan mijina, to ke kaɗai ce ba ki tafi ba? Kaga bai da zuciya wannan. Ya za ka auri mace da sharaɗin wai za ta koma gidan mijinta? Ai da ma ce mata in ya zo zan zaɓi ɗaya. Ya fita ce maka za ta koma gidan mijinta kuma ka yarda ya aure akan wannan sharaɗin, wanda kuma ba a sa wannan sharaɗin. Abu na farko shine ba a idan mutum ya ɓata ko ana sa ran an kashe shi ko babu shi, to a har yanzu da aure akan matar. Na?
Akwai shekarun da musulunci ya ɗiba cewa za
Yauwa, har yanzu da aure a kanta, kuma shekarun da ta faɗa bai kai adadin da za a yi masa hukunci da ya mutu ba.
Na'am.
Shekara 9, sai in ta je gaban alƙali ta ce mijina ya ɓata Kuma ba a jin labarinsa, kuma ana ma tsammanin an kashe shi. To alkali sai ce, to shekara nawa za ki iya haƙuri ki jira shi? Za a duba shekarunsa nawa lokacin da ya tafi, kuma shekara nawa ba a lokacin da ta kawo ƙarar. Akwai shekarun da ake wa mutum hukunci da cewa ko yana nan da rai je sai abin da Allah ya yi, 70, 80. Sai aka duba aka ga ai lokacin da ya tafi ɗin nan ma shekararsa 60. Ita ko bata zo ta wannan magana ba sai bayan shekara 10, kaga ya tafi 70. Sannan inda ake zaton yana zuwa ko ake tsammanin yana zuwa, duk an bincika. Kasuwanci yake zuwa wani gari, aka je garin suka ce su ma ba su gan shi ba. Kuma aka samu labari cewa an kashe wasu mutane akan hanya, ko mota ta yi hatsari wasu mutane sun ƙone. Kuma aka zo tasha aka bincika cewa ya shiga wannan motar. To kaga sai a tsammaci da zato mai ƙarfi cewa lalle ya mutu a cikin wannan abin da ya faru. To sai alƙali ya ce, to shikenan, yanzu na yi hukunci akan cewa aurenki da shi ya mutu. Sai ya rubuta mata talaqul gaiba ake kiransa, firaqul gaiba. Sai ya raba ta da sharaɗin saboda mijinta baya nan. Sai a bata dama ta je ta yi idda idan an yi hukunci da mutuwar auren, ko ta je ta yi ta kaba in an yi hukunci da mutuwarsa. Daga nan sai ta je ta yi aure. To sai malamai suka ce ana ɗaura auren sai ga mijinta ya dawo. Sai aka ce fa huwa ahaqqu biha, shi tsohon mijin shi ya fi cancanta da ita tunda ana ɗaura auren ya zo bata tare ba. Suka ce wa fatan bid dukhuli. Fuqaha suka ce in kuwa wannan sabon mijin ya tare da ita sannan tsohon mijin ya bayyana, to wannan tarewar da suka yi ta tsere ma wancan mijin. Wasu kuma malamai suka ce alhal khayar, sai a bata zaɓi. To ke mijinki mai gudun nan ya dawo, wanne kike so? Wannan sabon kike so ki ci gaba da zama da shi a kashe aurenku da wancan tsohon tunda dama an riga an kashe, ko ku a'a wannan tsohon kike so ki koma gurinsa a kashe na sabon a mai da ke hannun tsohon? Sai a bata zaɓi, ji wasu. Wasu kuma malamai suka ce a'a, da ya tare da ita wancan sai dai ya haƙura, ta riga ta tsere masa. To in bata zo da wannan takardar kotun ba, kan mutum ya kuskure ya aure ta, domin ya aure ta, ya aure ta ne da aure. Ba wai mutum ne kawai zai shiga ɗaki ya ce kawai tunda ba a ga wani ba na kashe aurensa ko na kashe shi. Tun dama biyu ne, ko a ce ya mutu shi ko kuma a ce auren ya mutu. To kuma hukuncin ya mutu har a raba gadonsa sai kotu ita ce za ta duba dalilai da ta gamsu da shi da ƙarinoni, alamomi masu ƙarfi da suke nuna kai mutumin nan fa ya mutu. To sai kotu ta yi hukunci da wannan, sai a raba gadonsa. Idan kuwa kotu bata gamsu da dalilan mutuwarsa ba, to sai dai ta yi hukunci da mutuwar auren. Auren kawai za ta kashe, ta kuma ta samu damar ta je ta yi aure, amma dukiyarsa tana na ajiye har sai shekaru sun zo wanda ake jin ba zai iya rayuwa fiye da waɗannan shekarun ba, sannan sai a raba gadonsa. Kuma abubuwa mamaki sun faru a garin nan da yawa. Akwai wanda ya taɓa tafiya shekara, an sa hotonsa har a BBC ko? Shekara nawa ka ce? 60 ne ko? Shekara 60.
Baya gari.
Tun ba ba Najeriya 'yancin kai ba ya tafi.
Ina shiga?
Kuma yana wajen Kwantagoran nan ba.
A yana ma ƙasar.
Yana ƙasan mana. Ko kansa ne ya bugu ko waye. Jiya ta zama wannan shekarun. Sai kawai ‘ya'ya ma sun mutu, sai jikoki, sai waye. Sai ga tsohonka ya dawo gari. Ya zo ya faɗi bayani. To da an tafi. Abokai sun tafi, ‘ya'ya ma sun tafi.
Sai dattawa irin sa kai wannan.
Sai aka fara lissafi. Ya fara bayanin wane, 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 aka ce, to ko wane ne? To shi ne. A to ai ga gidan iyalanka ce yanzu duk kowa ya kusan ya tafi, sai wanda aka bari suna jarirai ma yanzu sun kai 60.
Jariran gida masu kasa.
Na'am? Ya daɗe. Akwai kuma wanda na shina shi kuma a wajen Gwammaja shekara 29 ba a gan shi ba. Shi har ma an raba gado, an matan sun yi aure, kowa tarwatse, an kwakwashi rabansa, an bubbuge gidajen, an kowa ya kwashi nasa, sai ga mutumin ka ya dawo.
Sai ga kuma
Ya dawo da kayansa.
Allah sun ci ne.
Amma ba su ci.
Kowa sai ya biya. Da ransa an raba masa gado. Akwai shi ma nan kadiyar da malamai suka faɗa, an raba gadon sai mutum ya dawo, ya za a yi, za a dawo masa da shi ko ya za a yi? Duk waɗannan abubuwan fa an faɗe su a littattafai saboda an san zai iya faruwa haka. Shi yasa ake son dole kotu ta shiga tsakani. To kaga in ya aure ta ba takardar kotu, ya yi ganganci. Sannan ko bai kamata ya karɓi sharaɗi ba, sai dai bari mai shari'a ta ce a irin wannan auren da matan mutum aka yi mata hukunci a kotu da mutuwa aure saboda ba ga mijinta ba, saboda ba ta iya haƙuri ba, ba ta iya ɗaukar tsawon lokaci ba, sai kuma miji ya dawo. To shi daga abin da malamai suka ce game da ghaiba ɗin da aka yi. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.